Ne maka waƙafi kan wani hoto ko bidiyo da ya ringa yawo a makon nan da muka yi bankwana da shi. Ga ɗaya daga cikin gwanayenka, Sanata Kawu Sumaila, ga wasu daga cikin 'yan majalisun tarayya, ga shi kansa gwamna, an haɗa a Abuja, wanda yake alamta cewar fa abubuwa fa sun taho na nasara da suke fatan samu. Ana ta tafawa, ana nishaɗi cikin fara'a da jin daɗi, ana rungumar juna.
Zancen banza ne da Allah shi ma kawun Ka rabu da shi. Naji ina wasu maganganu, kuma kawu da ike maganganu, wallahi al'azim, wallahi al'azim, wallahi al'azim, na rantsa sai uku, ba dan mutanen APC ba kawu bai isa zama sanata ba. Ba NNPP ne suka zaɓe shi ba, APC, saboda mutane sun gaji da mulkin Kabir Gaya, sun gaji da yaudara da sauransu.
APC kuma? Kar ka yi wa 'yan APC ya riƙa cewa sun yi antifati a zaɓen.
Wallahi Wallahi tallahi APC su ne suka zaɓi kawu, ba 'yan NPP ba. Kuma idan haka ne, ai zai gani gaba. Allah ya kai mu 2007. Wannan dariyar da yake, in bai gyara ba, sai ta zama kuka a gare shi. Ai mu mutanen APC na Kano ta Kudu muna nan, muna nan, kuma ba wannan isa ice mana mu ba 'yan Kano ta Kudu bane.
Kwanjinku zai iya gwarawa da shi kawun?
Kawun mai do Allah do Annabi ka daina irin wannan.
An ce fa a siyasar a kudancin jihar Kano a yanzu dai ba wanda tauraruwarsa take
A to waye ya ɗaukaka shi? Allah ya ɗaukaka shi, mutane suka ɗaukaka shi. Ko shi ya ɗaukaka kansa?
To kuma wa kuke tunanin za ku kawo gwara da shi?
Wannan kuma sai lokaci yayi, amma ina tabbatar maka kawu idan bai gyara ba zai gamu da matsala.
Gyara wani iri kake so yayi?
APC. Gyaran ya daina karambani. Ina ganin kamar mutanen APC ba su taimake shi ba, ko ya jo yana haɗa kai suna dariya sa mene, duk yaudara ce irin ta 'yan Kwankwasiya. Ka san sun sha a nono a wajen Rabi'u Musa Kwankwaso, rashin mutunci da rashin ganin mutane da kima da komai. Sun iya farofagandar banza uwa inda suka zo suka ruɗe Kano, har da cewa an gama. Maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi a siyasa. Ni na taɓa ganin waɗannan mayaudara a duniyar siyasa irin 'yan Kwankwasiya.
To me ya rage ne?
Abin da ya rage kawai muna jiran kotu ta zo ta yanke hukunci a rantsar da Nasiru Gawuna tare da shi da Murtala Sule Garo. Abin da ya rage mana kenan. Don haka ina tabbatar maka cewa